Waɗannan su ne hotunan marigayi da kuma sassan jikinsa inda aka daɓa masa wuƙa. Duk wanda ya ga hotunan nan ya san da cewa mawuyaci ne mutum ya rayu bacin an masa wannan cake-caken. Sannan kuma bugu da ƙari, na jiyo labari daga tushe mai ƙarfi game da soyayyar da aka ce suna yi. Kafin na buɗe muku hotunan, kamar yadda kowa ya sani, hankalin mutane da yawa bai da cewa wai fa wai ta kashe shi ne wai saboda yana ƙoƙarin ya hana ta kashe kanta ba. Asali ma wasu mutane suna ganin da cewa idan wai har ya hana ta kashe kanta ne, bacin ta kashe shi, me ya hana ta kashe kanta sannan ta kama ya tafi clinic? Duk wanda ya tafi clinic da nufin a wanke masa ciwo fa yana son rayuwarsa ne, baya so ya mutu. Maganar kuwa da ake na cewa magana aurensa ya taho, eh, da gaske ne, domin kamar da labari da suke daga makusantansa, an ce matar da an saka ranar aurensa ko matar da zai aura ma ta yi wa danginsa gaisuwa bayan ta ji wannan mummunan labari. Jin cewa magana aurensa ya ƙara to yasa wasu mutane sai ga da cewa eh, tabbas soyayya suke, kuma kishi ne sa ta yi masa wannan aika-aikar. Domin suna ganin da cewa idan mutum yana so ya kashe kanshi, kana shi kashe kanshi, ai ba kai kamata ya kashe ba, kamata ya ɓuye kashe kanshi ba ya fito fili ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, na samo ta ne daga dangin marigayi, kuma sannan duk wanda yake so ya gansu ya duba story na Instagram, gashi nan Abis Plan. Idan har ka je ba gan shi ba, wataƙila Instagram sun cire, zan ƙara saka shi bayan awa ɗaya. Akwai bayanai da yawa masu muhimmanci da suka riske ni game da wannan abin da za ku so ku ji. Ina so na ida bincike na ne kafin na sakar muku sunan wajen. Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da mummunan ƙarshe da kuma mummunan ƙaddara. Allah ya sa mu dace.